Daga cikin mutanen da suke sha'awar hada-hadan hannun jari? Biyo ni zuwa ƙarshen bidiyon nan domin ganin yadda za ka iya siyan hannun jari na kamfanuka da dama a nan ƙasa Najeriya, kuma ta hanya yanar gizo, wato intanet. Barkanmu da dawowa. Hada-hada hannun jari a nan Najeriya ba wai sabuwar lamari ba ne ba, sai dai sabon abin shine shigarta, wato harkar intanet. Na farko, kafin ma mu fara bayani akan hannun jari na Najeriya, yana da kyau mu bayani akan menene ma hannun jari da farko. Yawwa, to wato hannun jari shine kamar ka sai wani ɓangare na kamfani. Kamfanuka kala biyu ne: akwai kamar public liability company, sannan akwai private wannan kamfani, ko kuma a ce limited kaza, duk dai da sauransu. Akwai dai yanayin kamfanuka da dama. To duk kamfanin da ka ji an ce mai public, wato kamfanin ya shiga kamar ɓangaren al'umma kenan. To wannan za ka iya siyan hannun jari a wannan kamfanin. To banda nan wajen kuma akwai kamar hanyoyin da kamfanuka suke bi domin su ɗabbaka kamar kamfanin su. Maybe idan suka ga kamar jarinsu ya yi ƙasa, to sai su fito da hanyoyi da dama. Na farko, za su iya fito da kamar wannan su sayar da share. Banda nan akwai share, shine kamar equity. Banda nan akwai hanyoyi da dama wanda za su iya fitowa da shi banda share wanda za ka iya mallaka. Akwai kamar wanda gwamnati take fitowa da shi, shine bond, wanda za ka iya kamar ka ranta gwamnati kuɗi haka domin ta yi wani project haka, sannan me bayan nan da kamar wasu lokuta a dama da kuɗinka da kuma ribanka. To banda nan wajen kuma akwai kamar shi kuma hannun jari wanda islamically hannun jari shi aka yarda da shi. Hannun jari a Najeriya hanyoyi da dama ake bi domin mallakarsa. Amma me, na farko kana da buƙatar ya kasance kana da stock broker ko kuma dealer. Hannun jari da ka sani na kowane kamfani yana biyo wa hannun kamar Nigerian Stock Exchange ne ta hanyoyin dilolin ko kuma ta hanyar kamar stock broker haka. Wato kai a matsayinka na mutum baka da dama straight ka je kamfani direct domin sayan hannun jari. Of course akwai kamfanukan da suke bada dama ka je har kamfanin domin ka sayi hannun jari, kuma wannan ɓangare ne kamar special treatment ne, wanda wannan ba su operating a ƙarƙashin kamar Nigerian Stock Exchange. Suna operating ne kamar a ƙarƙashin Security and Exchange Commission kawai, wanda wannan Security and Exchange Commission ɗin hukuma ce ta gwamnati wanda za ta baka dama duk kamfanin da kake da shi ka fitar da kamar asset na kamfanin ka sayar, sannan kuma su za su dinga regulating, kamar dai wani ɓangare ne na gwamnati su ma. Amma yanzu kai abin da kake buƙata a matsayinka na wanda kake so ka iya siye da siyarwar hannun jari ta wannan a nan gidan Najeriya, hanyar da zaka bi na farko shine ya kasance kana da ilimi akan harkar stock exchange. Sannan bayan nan, na biyu abin da zaka yi shine zaka nemi kamar dealer na equity ɗin da kake son ka siya, wato share da kake son ka siya, wanda aka fi sani da stock broker. Stock broker kamar dillali na hannun jari kenan. Idan ka samu stock broker, ta wajensa za ka yi, akwai wata rijista da ake yi, za ka yi rijista da Security and Exchange Commission, wata hukuma ta gwamnati, wanda ina ga minimum dai abin da ake caja wajen yin rijista shine kusan 10,000 naira to above haka, ya danganta da stock broker ɗin da kake da shi. To bayan ka bi ta wannan hanyar ka yi rijista da Security and Exchange Commission, abu na gaba da za ka yi shine ka fara sayan hannun jari da. To amma me, hannun jari za ka iya siyan sa kamar ta physical ko kuma ka saye shi ta internet, ya danganta da stock broker ɗin da kake dealing da shi. To one disadvantage na stock broking a nan Najeriya shine ba kowanne bane ba suke alaƙa ta internet wanda za su baka platform ko application ko website ɗin su ka iya siye da sayarwa ta internet. Ba kowanne stock broker bane ba. Amma akwai stock brokers wanda suka zamanantar da harkokinsu, irin su Meristem da kuma su Afri Invest da kuma irin Avatrade haka. Wannan duk zaka iya bi ta ƙarƙashin su domin ka iya siye da sayarwar hannun jari cikin sauƙi. Harkar hada-hada ta hannun jari, musamman ma idan ka ɗauki Nigerian Stock Exchange, da kuma hanyoyin da zaka bi domin wannan ka tabbatar da cewa ka amfana, ka samu ribar da ya kamata, za ta ɗau lokaci sosai da kuma experience sosai. Da haka za mu dinga kawo muku akai-akai series na wannan bidiyon wanda zai dinga muku magana akan yadda za a ka iya siye da sayarwa hannun jari tun daga farko har zuwa inda za ka kware a harkar. Da haka muna son ku danna mana alamar subscribe, ku yi liking ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi commenting Wannan da bidiyon da kuke so mu samu ku nan gaba wanda ya danganci kasuwancin zamani, da kuma abin da kuke so mu yi muku including ɗinsa a episode na biyu na wannan bidiyon a kai. Da haka sai mu haɗu a bidiyo na nan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.